A cikin shirin za ku ji cewa batun rikicin masarautar Kano a Najeriya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, abin da ya sa masu sharhi suka ce akwai buƙatar ƙara yin taka tsantsan a lamarin. Za mu kuma kawo muku ci gaban tattaunawar abokin aikin Muhammad Hafiz Baballe da Comrade Abdulaziz Sulaiman a baya, tsohon shugaban ɗalibai na wato masu karatun kimiyya siyasa a Jami'ar Dutse, a kan rawar da ya kamata matasa su taka a siyasar Najeriya, wanda yau ake bikin cika shekaru 25 da kafuwan demokaradiyya a ƙasar. Akan wannan batu ne kuma za mu so ku kira ku bayyana mana ra'ayinku akan yadda kuke kallon wannan ranar demokaradiyya, musamman ma wanda ake bikinsa a yau. Lambar mu dai ita ce 202-980-6850. Kamar kowane daren ranar Laraba kuma muna tafi da shirin Na Kasa na Sulaiman Mumuni Barma, wanda yau shirin zai ji amsar shugaban majalisar CNSP, shugaban ƙasa kenan, Abdulrahman Tiyani, wato martanin da ya baiwa ƙungiyoyin kare masu nakasa a Jamhuriyar Nijar yayin ganawar da suka yi da shi. To amma kafin nan ga Ibrahim da labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Mutane akalla 49 suka mutu yau Laraba a wata gobarar da ta auku da asuba a wani gini mai ɗauke da ma'aikata a Kuwait. Jami'ai sun ce da alamar rashin bin ka'ida ne sanadi. Gobarar ta tashi ne a gundumar Mangaf ta Kuwait mai yawan ma'aikata 'yan ƙasashen waje. Wani wanda ya tsira da ransa, wanda direba ne da ya fito daga ƙasar Masar, ya ce gobarar ta ɓarke ne daga ɗakuna na ƙasa sannan ta haura sama har hayakinta ya turnuƙe ilahirin ginin. 'Yan sanda sun ce an yi nasarar ceto mutane da dama, kuma akasarin waɗanda suka mutu shaƙewa suka yi da hayaƙi. Indiyawa sama da 30 aka yi jinyarsu a asibiti, a cewar jakadan Indiya. Jami'ai sun ce ana nan ana kan tantance ƙasashen sauran mutanen da abin ya ritsa da su. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yau Laraba ya ce Hamas ta buƙaci a yi sauye-sauye da dama a yarjejeniyar tsagaita ta wuta da ke kan teburin shawara. Ya kuma ce wasu sauye-sauyen masu yiwuwa ne, wasu kuma ba su yiwuwa. Isra'ila ta amince da tayin kamar yadda aka yi kuma kamar yadda take yake yanzu. Hamas ta ƙi, a cewar Blinken a wani taron manema labarai a Doha. Ya ƙara da cewa cikin kwanaki na gaba za mu ci gaba da dagewa sosai tare da abokan hulɗarmu da Qatar da kuma Masar don ganin an cimma wannan yarjejeniyar. Ƙasar yankin Gulf ta Qatar, tare da taimakon Masar, ta yi ta ƙoƙarin shiga tsakani don sasanta Isra'ila da Hamas bisa tsarin kwance ɗamara na Gaza mai matakai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wani hari da Rasha ta kai ta sama ya ritsa da garinsa na haihuwa Kryvyi Rih da ke kudancin Ukraine a yau ɗin nan Laraba, inda ya sanadin mutuwar mutane akalla takwas da kuma raunata wasu 21. Zelensky ya yada wani faifan bidiyo da hukumar ayyukan jinƙai ta ɗauka wanda ke nuna yadda aka ɗau wani mutum da ya ji rauni da kuma 'yan kwana-kwana yayin da hayaƙi ke ta hauhawa daga gine-ginen da suka ruguje a cikin wato cikin gine-ginen da aka rusa, har da wani ofis da kuma rukunin gini mai ɗauke da iyalai. A halin da ake ciki kuma, jami'ai a yankin Belgorod na Rasha sun ce wani hari da Ukraine ta kai ya hallaka akalla wani mutum ya kuma raunata wasu uku. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Alhazai sun yi cunkus zagaye da Ka'aba a masallacin Harami da ke birnin Makka na Saudiya jiya Laraba, yayin da dubban mutane ke ta isowa gabanin fara aikin haji. Wani mahajjaci daga ƙasar Pakistan mai suna Muhammad Rafi ya nuna farin ciki matuƙa saboda damar da ya samu ta zuwa masallacin Harami da gudanar da sauran ayyukan haji, har yake cewa:
This is the greatest moment in my life.
To be in Haram Sharif, being in.
Muhammad Rafi ya ce wannan ne lokaci mafi girma a rayuwata, kasancewa ta a Haramil Sharif, kasancewa ta a ɗakin Allah. Me kuma ya rage gare ni? Allah ya bani nasara, alhamdulillahi, ina mai matuƙar godiya gare shi, ya bani damar kasancewa a ɗakinsa.
Labaran duniya kenan aka saurara daga dan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To da labarai, mu koma ga taskar rahotanninmu. Batun rikicin masarautar Kano a Najeriya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda ɓangaren mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ke shirye-shiryen gudanar da hawan sallah a daidai lokacin da a gobe Alhamis ake sa ran kotun tarayya da ke birnin Kano za ta bayyana hukunci a game da kotuna da hurumin sauraron kara da aka shigar a gabanta akan wannan lamarin. Sai dai masu sharhi sun ce akwai buƙatar ƙara yin taka tsantsan. Muhammadu Kwari yana ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Wata wasiƙa da Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi ya sanya wa hannu ta umarci ɗaukacin hakiman da ke masarautar Kano su hallara a fadar sarkin Kano Aminu Ado Bayero da ke gidan sarki na Nasarawa GRA tare da digatansu da mahaya dawaki domin haye-hayen sallah babba. Kai gaman Kano Alhaji Bello Idi da ke zaman shugaban kwamitin da ke tsara hawan sallah ya yi min ƙarin bayani dangane da wannan umarni na Sarki Aminu Ado Bayero.
Wannan abu ne na al'ada da aka saba shekara da shekaru, ba sabon abu ba ne. Normally idan lokacin sallah ya yi, mai martaba sarki zai umarni da hakimai su shigo don yin hawan sallah. Kuma idan an shigo, akan yi taro don a fitar da ta inda za a bi koda da canji kamar yadda aka saba na al'ada.
Dangane da ko baya ganin matakin ka iya sabawa da yanayin da ake ciki na zaman umarnin kotu, sai kai gaman Kano ya ce.
To ai ko da zancen kotu ne, a shi sarki tunda yana nan a sarkinsa, ai ba zai fasa ba da takarda ta gayyata hakimai su zo su yi hawa ba. Tunda ba kotu ba ta yi da shi kada ya fita ko kada ya saki wata takarda da ta shafi abu na al'ada ba.
Domin jin martanin tsagin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu game da wannan al'amari, na tuntuɓi Alhaji Manis Sanusi ɗan Buram ɗin Kano ta wayar tarho, amma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai kai ga cewa uffan ba. A hannu guda kuma, Barista Ibrahim Cedi, tsohon sakataren ƙungiyar lauyi ta Najeriya reshen jihar Kano, ya alakanta wannan dambarwa da odojin da kotu suka rinka bayarwa masu cin karo da juna.
Kusan kamar yadda ana fahimta, wannan oda da take hannunsu ko kuma da aka bayar ita ce wadda suka yi wukar gindi da ita. Kuma kusan zaka ga yanzu ya zamanto an samu masarauta kusan ana operating ɗinta a kashi biyu daga Kano. Akwai ɓangaren Sarki Muhammadu Sanusi, akwai kuma ɓangaren Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero. Kowa yana ikirarin sarki ne kuma yana gabatar da al'amuransa da mutanen da suke goya masa baya. To a nan abin da za mu yi la'akari da shi shine abin da ake ƙoƙarin kullum a kaucewa na samo odoji masu iri ɗaya daga kotuna iri ɗaya don a kaucewa irin wannan rudani. Saboda irin wannan yana iya bayuwa zuwa a samu ba da umarni kala biyu. Wancan sarki ya bayar, wannan sarki ma ya bayar. To daga nan kuma sai kaga an samu abin da ake kira cin karo da ra'ayi, wato conflict of interest. To kuma ƙarshe sai a haifar da crisis, wato a samu matsaloli na kwacewar tsaro. Tunda shi ma daga ɓangaren Sarki Muhammadu Sanusi, shi ma akwai odojin da su ma suke dogaro da su kan cewa sun ba shi dama shi ma shine sarki.
To amma Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero Kano da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum ya yi tsokaci.
Kiran da za mu yi shine da su mutanen gwamnati da su 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su kaucewa abin da zai tunzura jama'a. Su ma ɓangare biyu da suke jayayyar akan sarautar, su ma su ji tsoron Allah, da abin da zai janwo tashe-tashen hankula su kaucewa al'amarin. Su kuma al'ummar gari kada su yadda Wani ɓangare ya yi amfani da su wajen jawo tashin hankali, saboda su ne farkon waɗanda za su yi asara.
Ga alama dai al'ummar gari na tasirantuwa da irin waɗannan kiraye-kiraye da masana kan yi, domin tun barkewar wannan takaddama ta masarautar Kano, jama'a na gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin lumana a birni da kewayen Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To Allah kyauta, a gaida Ibrahim Kwari da wannan rahoton. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku ci gaban tattaunawar abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe da Comrade Abdulazim Suleiman a baya, tsohon shugaban ɗalibai masu karatun kimiyya na siyasa a Jami'ar Dutse, akan rawar da ya kamata matasa su taka a harkokin siyasar Najeriya a daidai lokacin da ake bukin cika shekaru 25 da kafuwar demokuraɗiyya a ƙasar. Ga ci gaban tattaunawar.
A gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari ya saka hannu akan wata doka da ta rage shekarun da matasa za su iya takara, wanda a shekaru da dama suna ta koka cewa ba a ba su dama. Yanzu haka doka ta sahale, za su iya tsayawa takara daga gwamna har ɗan majalisar tarayya da dattijai ma. Kana ganin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, gaskiya a wannan ɓangaren kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ina kallon zaman majalisa sosai, kuma ina ganin yadda matasa suka shiga harkar, suka tsaya takara kuma suka ci zaɓe. Akwai matasa da dama a majalisar wakilai, a majalisar jiha da majalisar wakilai da kuma sanatoci. Dan akwai wani sanata da na gani matashi daga jihohin kudu, na yi mamaki matuƙa da na gan shi. So gaskiya a wannan ɓangaren an sami ci gaba.
To amma ana zargin wasu matasa wanda a baya-bayan nan aka gani ko suka samu mukamin gwamna ko ɗan majalisar wakilai ko waye da sauransu, ana ganin sun ba su taɓuka komai ba. Me za ka ce dangane da haka?
Eh, wannan shine dama ta inda nake ganin har yanzu akwai ƙarancin fahimtar al'amuran siyasa. Domin idan mutum ya fahimci al'amuran siyasa, an yi siyasa ne saboda hidimta al'umma. To mutum ya fahimci wannan hidimar da yake yi wa al'umma, shi zai sa al'umma su zaɓe shi. To in al'umma suka zaɓe shi, ya san cewa ya zo ne don ya yi wa al'umma aiki. To amma mu yanayin siyasar mu a yanzu shine mutum ya tsaya takara zai sa kuɗi, ya kashe kuɗi, ya maybe ya siya wa matasa abubuwa. To daga nan in ya hau mulki kuma sai ya ci gaba da abin da yake so. Kaga a nan da matasa suna tsayawa su fahimta, ko da an zaɓi mutum yana yin abin da bai kamata ba, to akwai hanyoyi da dama da ya kamata a nusar da shi, ƙalubalance shi. In wani zaɓe ya zo, a zaɓi wani wanda ba shi ba. To in ana yin wannan, dole za a dinga wato kamar taimakawa su masu mulki ɗin ma suna fahimta ma abin da kuma zai nuna cewa mutane sun san me suke yi. Duk shugaban da suka zaɓa in baya yin abin da ya kamata, za su sauya shi. Inda demokradiyya baya ma ana yin zaɓe lokaci zuwa lokaci, yana cikin magin shi ƙayin demokradiyya yin zaɓe lokaci bayan lokaci.
To kowane kira za ka yi wa matasa da suke sauraron ka yanzu?
Yau, to ina kira ga matasa cewa ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, kuma tunda Allah ya sa muna bin tsarin demokradiyya ne wanda yake na al'umma, to matasa ya kamata su mai da hankali akan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasa, su dinga lura da al'amuran da gwamnati take bi, tsare-tsaren da gwamnati take kawowa, wanda ya dace matasa su faɗa, wanda bai dace ba matasa su faɗa.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe a tattaunawarsa da Comrade Abdulazim Suleiman a baya. To yanzu wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Sulaiman Mumuni Barma da shirinmu na gaba.